أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah karatunmu zai zama dai ƙarin sharhi ne akan ma'anan inna Allah astafa Adama, ayoyin nan biyu. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Mun karanta, mun tarjama, muka kawo fara kawo 'yan surwayoyi dangane da ma'anan zaɓen Adam da Nuhu da Ibrahim da Ali Imran, da kuma ma'anan zurriyatan ba'duha min ba'd. To muka ce insha Allah za mu ɗora akan wannan ne. A cikin Uyun Akhbar Rida, a majalisinsa tare da Ma'amun, wani mun karanta wani abu mai kama da haka nan baya, amma dai wanda wani ƙarin bayani shi wannan akan babin isma ɗin annabawa. Dun fa kam da yawa zaka ga waɗansu kan ka kawo 'yan zantuka ce to ai Alƙur'ani ya ce kaza. To sai hadisi mai tsawo daga ciki, akwai magana na da tsawo, mutum ya duba Uyun Akhbar da zai ga cikakken bayani. Juz'i na 1 shafi 191, babi na 15, babin ismatul anbiya, cewa annabawa masumai ne, zai ga cikakken bayani. To a cikin magana din akwai ana suna gaya ma Imam Rida daga cikin cewa ai Allah ya ce wa asa Adamu rabbuhu fagawa. Ba cikin Alƙur'ani Allah daga shi ga Allah ta'ala cewa Adam ya saba wa ubangijinsa ya halaka. To sai me wannan sai shine sai a cikin amsuwa bayan dun ba hadisi na da tsawo, zaka ga duk zantuka irin wannan duk Imam Rida ya ansa su. Mun je ga wa'yansu ayoyin, mun zo gare su, za a ji ƙarin bayani. To amma wanda ya shafi wannan babin muke so kawo. Sai ce fa inna Allah azza wa jalla khalaqa Adama hujjatan fi ardi. Yace Allah, a Imam Rida ke ne ke gaya masa ce to ai Allah ya halicci Adam ya zama hujjansa ne a ƙasarsa, a doron ƙasa. Wa khalifatuhu fi biladi, kuma halifansa a ƙasashensa, a doron ƙasa, a garuruwa ke. Walam ya khluqu lil janna, bai halicce shi domin aljanna ba. Wa kanat al ma'siyatu min Adama fil janna. To saban da Adam alayhi salam yayi, sabo daga wajen Adam alayhi salam a aljanna ne. Yawa, la fil ard, ba a doron ƙasa ba. Wa ismatuhu yajibu an takuna fil ard liyatimma maqadiru amrillahi azza wajal. Kuma isma ɗinsa ya zama wajibi ya zama a doron ƙasa ne domin ya cika abin da Allah dama ya kaddara. Mun sha faɗin batun cewa su lazim ne ko a karatun ba mun faɗi cewa duk da kaji an ce Allah ya zaɓa, to duk wanda ya zaɓe shi dole ya zama ma'asumi. To isma lazim ne ga wanda Allah ta'ala zai turo ya zuwa ga mutane ya koyar da su addininsa, ya kuma faranta musu bin shi. In har ya zama dole ka bi annabi a zantukansa da ayyukansa, za ka yi koyi da shi, to dole ya zama duk abin da zai yi zama daidai, ba zai yi sabo ba. In yi sabo, saɓon ya zama sunna, tunda shi an lizimta mana koyi da shi. To in ya saɓi Allah, saɓon ya zama sunna ke. To don haka ga lazim ne ya zama ma'asumi. Ana sai shi ne Imam Rida ke cewa to ai shi ba ma'asumi ne a aljanna ba, a can a sama kafin a sauko da shi, amma da aka sauko da shi shine ya zama hujjan Allah a doron ƙasa. Wannan kuma saɓon a sama a aljanna yayi, Falamma uhbita ila al-ardi waju ila hujjatan wa khalifatan usima, ko kuma yayin da aka saukar da shi doron ƙasa aka sanya shi ya zama hujja kuma khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, to sai aka katange shi, yanzu ba zai wai saba ma Allah ba. Bi qawlihi azza wa jalla inna laha astafa adama wa nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran. Kaga a nan Allah ta'ala ce inna laha astafa adama, Allah ya zabi Adam. Ma'anan mun karanta baya, ma'anan zabi din yana nufin isma, yana nufin ya katange shi domin shi abin koyi ne. Don wannan mutum yana son ya ga cikakken bayani ya karanta babul ismatul anbiya a cikin Uyun Akhbar, da magana na da tsawo, amma a nan zai ga cikakken bayani. Amma nan abin da ya shafi mu da yake wannan ayan muke fassarawa, kun ga Imam Rida ya kafa hujja da ita ayan a matsayin zaɓin Adamu a matsayin ma'asumi a doron ƙasa ne, ba a aljanna ba. To har wala yau malamai yana cewa ta yi ce to ya za a yi wanda Allah ta'ala ya halicce shi domin ya zama hujja a wani lokaci, kafin da ya zama hujjan yana iya saƙo ne? Sai mu ce maka to hatta ma a sama ɗin, hatta a gidan aljanna ɗin, saƙon Adam ba saƙo ne irin na aikata haramun ba, ko kuma na aikata ma makaruhi ba, ko barin mustahabbi ba. Don malamai suna cewa akwai umarni iri biyu ne, akwai umarni da suke ce masa maulawi, akwai wanda suke ce masa irshadi. Umarni maulawi daga maula azza wa jalla ya ce yi bari. Umarni irshadi shine a nuna maka kai dan wani abu wanda yake in ko kai ko kar ka yi dai ruwanka. Ko maula yana iya yin wannan, amma ba ya a da unwanin shi ya kallafa maka, ya ce maka dole kai ba ne. Yana iya baka shawara kan wani abu amma ya rage maka. Kamar yadda likita zai ce maka in kana mura kada ka sha ruwan sanyi na firiji, ruwa mai kankara. To idan kana mura likita ya ce maka kar ka sha ruwan kankara, sai ka zuba kankara ka sha, to za a rubuta maka zunubi? To kamar wannan ne, baka da zunubi, amma dai kila muranka za ta ɗan ƙara ƙarfi ko kuma ta ƙara kwana biyu kafin ka warware. To kuma kila kai dai ka ga ruwan sanyin ya ɗan fi daɗi, gara ka ɗan yi manajin muran ko da za ta ɗan yi ɗan zafi-zafi ko ta ƙara ɗan kwana biyu, kai ka more za sanyin ruwanka. Oh maka dai. To wannan shi zai cewa irin wannan ne hani ɗin, ko da aka ce mashi karkace wannan itaciyan ba an ce haramun ba ne, kuma cin wannan itaciyan ba mummunan abu ba ne, amma Allah ta'ala ya yi mashi wannan ne cewa in bai ci ba ya fi, sai ko ya ci. An fahimta ai. To wannan kenan kaga. Amma ma in mutum masu kawo irin wannan suna ƙoƙarin su nuna annabawa kamar sauran mutane ne adiye, sun su kawo ayan alƙur'ani su ce to ai gashi fa asa adam rabbuhu fagawa wa asa adam rabbuhu fagawa, da kuma ai wa wajada kadalan fada, da ire iren wa'annan zaka suna wa'annan wanda suke ƙoƙarin su tsaraita annabawa daga isma, su ce su ba su yarda ma akwai ma'asumi ba, sukan kakkawo ire-iren wannan. To irin wa'annan shubuhohi shine Imam Rida ya yi raddin su. Mutum ya duba babin ismatul anbiya zai ga wannan. To amma abin da ya shafi wannan babin kun ga sai yana cewa to ai zaɓin da aka yi ma Adamu a ƙasa ne, kuma shi halifa ne hujja a doron ƙasa, kuma ba zai wai saɓi Allah a doron ƙasa ba. Amma wancan saɓon a aljanna ne, kuma ba domin aljanna aka halice shi ba, kuma shi ba hujja ne a can aljanna ba. An fahimta ai. Amma nan a nan doron ƙasa Allah ya ce inna Allah astafa Adam, kaga ma'ana isma ke. Wa Nuhan ya zaɓi Nuhu, kaga isma ke. Wa ala Ibrahim, ala Ibrahim mun ji su wane ne ake nufi da Ibrahim da ƴaƴansa annabawa da ma'asumai. Wa ala Imran yani yana nufin ba abin Imran shine baban su Musa da Harun, ma'ana da Musa da Harun da kuma ƴaƴansu annabawa, wanda yake nufin ihtisasin abu daga ami, tun da yake sun shiga cikin Ali Ibrahim, amma kuma sai aka ce Ali Imran. Kuma muka ce har wala yau a wani ƙira'a, ko da ke ne bayanin wannan, akwai Ali Muhammadin, akwai Ali Muhammadin da wato muna cewa wannan Ma'ana akan ce abu tanzil ne ko ta'awil, a ce a tanzil ma'ana a haka na aka saukar, amma ba a kira'a ba. An fahimta, ba ana karanta a matsayin gundar, amma a ma'anan wannan ya fito. To har wala yau kuma a wani majalisi na daban tare da Imam Rida da Ma'amun akan da ya yi Ismatul Anbiya din, shi ma hadisi mai tsawo, sai Imam Rida ya ce to ai wannan asa Adamu rabbuhu bagawa din kafin annabtan Adamu ne, kuma wannan ba babban zunubi ne ba wanda ake cancantan shiga wuta da shi. Biyan yana da cikin zunubai ƙananan da akan bar ma mutum, wato in ya ga dama ya aikata, ba lada ba zunubi, amma dai an ce masa in bai yi ba ya fi, amma kuma yana ya yi ma ba ko yau. To kuma irin waɗannan suna iya halatta ga annabawa kafin a saukar musu da wahayi. Don shi annabi hatta tarkul aula baya yi, masumi hatta tarkul aula. Tambaya, masumi yana barin wajibi? Amsa a'a. Tambaya, masumi yana barin yana aikata haram? Amsa a'a. Tambaya, masumi yana aikata makaruhi? A'a. Tambaya, masumi yana barin mustahabi? A'a. Tambaya, ma'asumi yana barin tarkul aula? Wato ga abubuwa biyu, ɗaya ya fi lada amma duk suna da lada. Wanne kuke tsammanin annabi zai? Wanda ya fi lada. Yana iya barin wanda ya fi ladan ya na ƙasa da shi? A'a. Ba dai annabi ba, kuma ba dai kuma masumi ba. To kaga ko su ko nan suna daga cikin. To idan al'amari irshadi ne fa, kamar yadda ne baku misalin shan ruwan sanyi din, in ya ga wannan ya ɗan fi amma kuma zai sa kaza, yana iya cewa bari ya ɗan daura ɗaya ɗaya ɓangaren ko. Saboda haka wanda sai ce to yana da cikin irin wa'annan yana halatta ga annabawa kafin a su ma wannan ɗin kafin a saukar musu da wahayi. Ya ce falan majtabahu Allah ta'ala waja'alahu nabiyyan kana ma'asuman la yadhnibu sagiratan wala kabira. Yayin da Allah ta'ala ya zaɓe shi, Allah ta'ala ya zaɓe shi ya sa shi annabi, to sai ya zama ma'asumi, ba zai zunubi ba ƙarami ko babba. Qala Allah ta'ala wa asa Adamu rabbuhu fagawa thumma jtabahu, thumma jtabahu. Kun gani ko? Kaga thumma ɗin nan mai a cikin adad din masu wanda suka san luga sukan ce in kaga thumma ta zo tana nufin a jere ke bayan wancan, ba da bayan wancan sannan wannan. Tunda aka ce fa wa asar Adamu rabbuhu fagawa, sai aka ce thumma jtabahu. To ba da ma ijtabahu, thumma jtabahu, thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada, ma'ana ya bashi annabci. Kuma ya ce wa qala azza wa jalla inna Allaha astafa adama wa nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala. Kaga ijtabahu da istafa duk ma'anan su ɗaya. To me ma'anan ijtabahu? Yanzu an maishe shi annabi, wancan ko kafin annabta ne. Shi kuma irin wannan dai duk ana ƙoƙarin ma'anan ismatul anbiya ne. Har wala mutum yana yin tambayin cewa to kafin a zaɓe shi ya zama annabi yana iya yin saƙo ya aikata haram? Sai mu ce a'a. Duk shi annabi ana haihuwansa annabi ne, ana ɗaukan cikin annabi ne, ana haihuwan annabi ne. Na ji an ce wasu mutane suna cewa dangane da wai manzon Allah wa duk da ya ce shi annabi ne kafin a mishi wahayi wai ma ya kafirta. Sun ce to ku harbo mana kaula ya fi wanda ya fi kwandarewa. Mu mun san tun ɗaukan cikin annabi annabi ne. Wannan Musa ne kuna karanta Alƙur'ani cewa ainihin ana muraƙaban tun a ciki, ta kai ma shekarar da a haifi Musa har ana farke ciki ne in an ga namiji ne a yanka, amma aka haife shi. Allah ta'ala ya wahayi ga uwarsa ya ce ki raine shi ba komai, amma in ki ji tsoro ki sa shi a cikin akwati ki sa a ruwa, zan dawo miki da shi. To kaga tambaya, shi Musa nan sai da aka yi mishi wahayi ne ya zama annabi? Ran da Allah ta'ala ya masa wahayi da zai dawo Ya ce shi yana jin tsoron ya kashe musu rai kar su kama shi da sai Allah ta'ala ya fara ba shi labarin, ai ka manta da ni'imomin da muka yi maka tun kafin, yayin da mahaifiyarka muka yi mata wayin cewa ta raine ka, in ta ji tsoro ta sa ka a akwati ta sa a ruwa, muka dawo da kai wajenta don idanunta ya natsu. Kuma kafin a lokacin da yar uwanka ke tafiya ta leƙa ta ga ana ba jarirai, ana uwaye sun yi jeri, ana ba wanda za ta reni wannan jaririn, duk ya ƙi karɓar nononsu, muka haramta maka nonon kowacensu. Sai ta ce in nuna muku wani iyalan gida wanda za su raine shi, sai muka dawo ka kai wajen mahaifi. Duk kun ga wannan, ashe kun ga tun da ake ma Musa ɗin nan wannan ana yin ma wane ne? Annabi, ko da ba a yi masa wahayi ba. To tambaya, kafin a yi wahayi ga annabi yana iya aikata haram? Amsa a'a. An fahimta. To har wala yau dai a majalisin Imam Rida tare da Ma'mun, a shi ma hadisi mai tsawo, kamar nake ce muku duk mutum yana son ji wannan bayanin duk ya duba Uyun Akhbar Rida, zai ga wannan. Wani majalisin akan batun itra, shi wannan ba a babin isbatul anbiya ba, wannan a wani babin na daban ne. Shi ma a juz'in farko shafi 128 a babi na 23, wancan babi na 15 ne, babul ismatul anbiya. To shi kuma a nan akan batun itira sai Ma'mun ya ce hal faddala Allahu al-itrata ala sa'irin nas? Yana tambayan Imam Rida, shi Ma'mun sarkin musulmi, to Allah ya fifita itira ne akan sauran mutane? Sai Abul Hassan Rida alaihi salam ya ce da shi inna Allah ta'ala abana fadlal itrati ala sa'irin nas fi muhkam kitabi. Abinda Ma'mun yake nufi itra, itratin nabi sallallahu alaihi wa alihi, su ‘ya'yan gidan annabi suna da fifiko ne akan sauran mutane, in ji Ma'mun sarkin musulmi. To sai Imam Rida ya ce ai Allah ya bayyana falalansu akan sauran mutane a cikin littafinsa mai hikima muhkam kitabi. Sai Ma'mun ya ce aina zalika min kitabillahi ta'ala, a ina aka kawo aya aka ce Allah ya fifita iyalan Muhammadu? Sai Imam Rida ya ce a faɗin Allah ta'ala inna la astafa Adama, wannan aya inna la astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. A wannan ayan akwai fifikon itira na ciki. To a cikin Hisal da yakan kawo Hisal littafin Sheikh Saduq wanda yake bayyana abubuwa ɗabi'o'i daga ɗaya, biyu, uku, huɗu. To a babi na huɗu, Hisalar Arba'a, akwai inda ya kawo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da yake cewa inna Allaha tabaraka wa ta'ala ikhtara min kulli shay'in arba'a. Allah ta'ala a kowane abu ya zaɓi huɗu, ya ce abu kaza ya zaɓi huɗu, abu kaza ya zaɓi huɗu. Hadisi na da tsawo, amma wanda ya shafi wannan babin sai ya ce waktara min albuyuti arba'ata, a cikin gidaje kuma ya zaɓi huɗu. In ka karanta wannan hadisi a inda a za ka ga abubuwa huɗu huɗu daban-daban daban da Allah ya zaɓa. To amma a nan wanda ya shafi wannan sai ya ce kuma ya zaɓi gidaje huɗu, inda Allah ta'ala ya yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrana wa ala Ibrahim wa ala Imran. To kaga wannan ya nuna gida huɗu. Gidan Adam yana nufin annabawan da suka fito daga jinin Adam tun tsakanin Adamu da Nuhu. Abin nufi kenan daga Adam zuwa Nuhu, annabawan da suka zo tsakani su ne aka zaɓa. To Nuhu kuma Allah ya zaɓi Nuhu, kuma ya zaɓi annabawan da suka fito daga tsatson Nuhu har zuwa Ibrahim. Sannan kuma inna Allah astafa Ibrahim, to shi kuma tsatson Ibrahim ma'asuman da ke cikin Tsatson Ibrahim. Shi ko Ali Imran reshe ne na gidan Ibrahim, domin gidan Imrana bai zarce ba, bai zarce ba. Gidan ku Ibrahim shi sai ya zarce ta hanyar ɗansa Ismail, wanda shi ne wasiyinsa, wanda ta nan ne wannan manzon sallallahu alaihi wa ya fito. To shi kuma sai Isma ta zarce a gidansa ya zuwa tashin kiyama. Za mu ke cewa shi Alƙur'ani ba in ka iya larabci ne sai ka fassara shi ba, kana zuwa ne wajen waɗanda suka san fassararsa su gaya maka. In ba ka ba, in ka iya larabci, wa asa Adamu rabbahu fagawa, sai ka ce Adamu ya saba wa ubangijinsa ya halaka. Sannan kila ka shiga bayani don ka iya harshe, to ka gani ashe ma ka ga ma ana so kai ta surutu. To je ka inda ilimi yake ka ɗauko, ka san me ma'anan aya. Ba in ka iya larabci za ka iya fassara ba. In ko ka iya larabci ka je ka fassara ba yadda ake nufi ba a yayin da aka saukar, ka halaka, ka kuma halakar. Haka kuma wa wajadaka dalan fahada, ai wasu ka gani shi ma annabi wato dama kaga batacce ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambayi inda aka san ma'anan Alqur'ani, don manzo Allah ya gwama Alqur'ani nan da wasu mutane, ya ce da su da Alqur'anin ba za su rabu ba. To wajensa ake sanin Alqur'ani, in ba wajensa ka samu fasarar Alqur'anin ka ba, yanzu nan ka za ka halaka. A cikin Hisal har wala yau, a wani ruwaya mai tsawo da isnadinsa wanda ya tuƙo zuwa ga Ali bin Abi Talib alayhi salam daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, yana gaya masa a cikin wasiyoyin da yake ma Annabi, afwan, a cikin wasiyoyin da Annabi yake ma Ali nake so in ce, ya ce ya Ali, inna Allah azza wa jalla ashrafa ala dunya fakhtarani. Yace ya Ali, Allah ta'ala ya dubi duniya ya zaɓe ni, fatarani minha ala rijalil alamin, ya zaɓe ni a cikin mazajen talikai. Thumma tala thaniyatan fakhtaraka ala rijalil alamin ba'di. Sannan Allah ta'ala ya sake dubawa karo na biyu a cikin sauran mazaje na talikai, sai zaɓe ka na biyu bayana. Thumma tala thalithatan fakhtara al'a'immata min wuldika ala rijalil alamin ba'daka. Sannan tsokaci na uku sai ya zaɓi limamai daga zuri'anka akan sauran talikai bayan kai. Sun matsala a rabi'atan fahtara Fatima ala nisa'il alamin. Sannan ya yi idla'i na huɗu sai ya zaɓi Fatima akan sauran mata. A cikin littafin Kamaluddin wa Tamamin Ni'ima na Sheikh Saduq, shi ma da isnadinsa mai tsawo, hadisi mai tsawo daga Imam Bakir alaihi salam. A cikin hadisin wani ɓangare nasa, tunda ba duk hadisin za mu kawo ba, yana cewa falamma qada Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi nubuwatahu wastakmala ayyamahu aw Allahu azza wa jalla ilayhi an ya Muhammadu qad qadaita qad qudiyat nubuwatuk wa qad qudiyat nubuwatuk wastakmilat ayyamuk. Yace yayin da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya ƙara annabtansa kuma kwanakinsa suka cika, Allah azza wa jalla ya masa wa ya ce ya Muhammad, yanzu annabtanka ta kawo ƙarshe, kuma kwanakinka ma na kwanakin rayuwanka a doron ƙasa shi ma ya cika. Faj'alil alama alladhi indaka wal imana wal isma al akbar wa mirath al ilmi wa athar al ilmi nubuwa inda Ali bin Abi Talib. To yanzu ka sa ka aje alamin da ke wurinka, domin akwai alamin shugabanci wanda Wani ke gado bayan wani, sai a ɗauka a miƙa ma na gaba, mai magaji na gaba. To wannan alami ɗin wayansu ya ambaci wasu daga cikinsu. Alami ɗin da imani da ismul akbar, daga cikin abin da ake ba masumi ke gaya ma wani masumi a yayin cikawansa, sai lokacin cikawansa ya zo zai domin ismul lahil azam yana tare da kowane masumi, yayin cikawansa zai ba na gaba da shi, ya ce to kaza ne ismul lahil azam. To kuma guraben ilimin annabawa, akwai wasu abubuwa wanjin ilimin annabawa da ke hannunsu, su ɗauka ka aje wajen Ali bin Abi Talib. Fa innahu lam aqta'il ilma wal imana wal isma al akbara wa mirath al ilmi wa athar ilmin nubuwata min al aqibi min zuriyatik. Domin ni, in ji Allah ta'ala, ba zan yanke ilimi da imani da ismullahi akbar da mirasul ilm da athar ilmin nubuwa daga zuri'anka ba ɗaya bayan ɗaya. Wato wannan zai zo na a gidanka tun da shi ne annabin ƙarshe. To tun da shi wa'annan abin da suke gado daga annabi zuwa annabi, to yanzu kuma annabin ƙarshe ya zo, to shi kenan, to wa'annan ya an ƙare kenan. Sai ce to sai Allah ta'ala ce to wannan ba zan yanke wannan alaman zan bar shi a zuri'anka. Idan da a ce shi annabin nan an daga shi an yanke wannan, to waɗanda za su zo bayan wannan annabi ɗin za su sami hujja a kan Allah gobe kiyama, saboda an yanke ba wani ma'asumin za a yi ko ruju'u ya zuwa gare shi, in ma aka ɓace Allah ne ya ɓatar da mutane. To amma sai ce to tun da kai ne annabin ƙarshe, to wannan athar ɗin ba zan yanke su ba a zuri'an kai, suna nan ma'ana har ya zuwa ranar kiyama. Kama lam aqta'aha min buyutatil anbiya alladhina kanu bainaka wa baina abika Adam, kamar yadda ban yanke wa'annan ba a gidajen annabawan da suka gabace ka tsakaninka da Adam, tun Adamu zuwa gare ka, wannan abu ban yanke ba. In wani ba wani annabi akwai wani, in ba wani akwai wani, akwai kuma wannan gadon yana na a hannun wani. Wa zalika qawluhu azza wa jalla. To sai yake Imam Baqir cewa to wannan abin da muke a wannan abin da hadisi kudusi sai ce to fasarin shine abin da Allah ta'ala ke cewa inna la astafa adama wa nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Dhurriyatan ba'daha, wato zuri'a wani na bin wani, taki wani wannan ya wuce wannan ya karɓa, wannan ya wuce wannan, shine ma in uba zai wuce ya bar maɗa, in shi ma zai wuce ya sake barin maɗa. To haka nan zai wanzu a zuri'an wane, zuri'an wannan manzo. Ya zuwa wani lokaci ila an yarita lahul arda wa man alaiha. Shigen wannan ruwaya da ke cikin Kamaluddin wa Tamamin Ni'ima, akwai shi ma a Kafi. Mutum ya duba a cikin Kamaluddin wa Tamamin Ni'ima, shi littafi ne kwara ɗaya rak. Waje ne ta a bagana na nisfi Sha'ban na ta kawo muku misalai da littafin Sheikh Saduq Kamaluddin wa Tamamin Ni'ima, wanda ke cewa shi sahibar asrar zama shi ya ce masa ya rubuta littafin. Ya gan shi ne gaba da gaba a yayin ɗawafi kusa da Ka'aba, inda makama Ibrahim. To sai ya ce ainihin wannan mutum ya duba Kamaluddin shafi 113, babu ittisalil wasiya, zai gani hadisi na da tsawon cimma mun yanko ne kawai wanda ya shafi. Sannan kuma a cikin Kafi mutum ya duba mujallali na 8 shafi 117 hadisi na 92 zai ga wannan shigen irin wannan hadisi na da ke cikin Kamaluddin. To har wata ruwayan wannan da a Usulul Kafi da isnadinsa Daga Hisham bin al-Hakam, shi kuma yana rawaito hadisin wani mutum da ake mashi ko ana ce mashi ko Burayya ko Buraih. Burayya ba ra ya to ta rufaffiya ne ko ha maras ɗigo ne. Wasu na cewa ha maras ɗigo ya zama Buraih, sunan mutum ne, ko Burai ko Burayyatu ko kuma ma Buraihatu, Buraiha, ko ma ya sunansa yake. Wannan wani mutum ne Banasare wanda ya musulunta a hannun Abul Hassan Musa bin Ja'far, Imam Rida kenan alaihi salam. To shi wannan mutum, shi wannan ko sunan shi Burayya ne ko Buraiha ko Burai, da aka zo da shi wajen Abi Abdullah alayhi salam, Imam Ja'far Sadiq kenan. To sai ya ga ɗansa Abul Hassan, Imam Musa bin Ja'far. To sai Abul Hassan alayhi salam lokacin babansa ne Imam kenan, lokacin Imam wannan ina ainihin da yake Imam Musa bin Ja'far ana mashi kina da Abul Hasan. Da ne ba Imam Rida ma ana ce mashi Abul Hasan. Masu Abul Hasan din suna da yawa, shi ma Amirul Mu'minin Abul Hasan. To shi Imam Musa bin Ja'far, to sai shi wannan mutumin ba nasarin ya fara ganin shi kafin ya ga babansa. Sai shi Imam Musa bin Ja'far ya tambaye shi, ya Burayya, kamar ce sunansa Burayya ne ko Buraiha ko Burai, ya ce kaifa ilmuka bi kitabik, ya saninka da littafinka, tunda shi ba nasare ne wa ana Linjila kenan, ya kasan Linjila? Sai ya ce ana bihi alim, ya ce na san littafin na, ni masanin littafi na ne, kila ya haddace Linjila kuma ya san tafsirinta. To sai ya ce masa kaifa thiqatuka bi ta'wilihi, yawa to in ka san ka iya karanta shi, to ya thiqanka da fassarar shi. Din yanzu kamar mu yadda muke da Alkur'ani din zaka ga da yawa mutane an haddace Alkur'ani ko an tuto, amma kuma an san tafsiri, amma ya thiqa ɗinka da tafsir, ina ka samo tafsiri? Wanda ya shawo tafsirinsa a gurɓataccen ruwa, to dama kai ka sa abin da zai ga ruwa fes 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 fes, ma'in ma'in, wanda ya tattaru ya da ɗiga ɗil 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 har ya shekara 1000 yana ɗiga, ya tattaru a ƙarƙashin dutse, aka je ma'adini aka samu shi fes, ko ɗigon komai ba yi, ruwa fes. To da wanda ya sha wannan ruwan da wanda ya sha kwazari, kun san kwazari? In aka yi ruwan sama farkon bazara ɗin nan, yawan ko abubuwa su ƙareren abu kaza, su mushen abu kaza, ya tattara zuwa kududdufi. To shi kenan su waɗansu gwangwanaye su menene su ga sunan do ya tattaro su ya tattara a kududdufi. To da wanda ya sha ruwan da yana shiga ɗil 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 ƙarshen dutse shekara 5,000 ya taru ƙashar, kuma yawansa kana ganin can ƙarƙashin. Da wanda ya shawo daga wanda ya sha kwazari, ya ka gani malam? Wanda ya sha kwazari ƙarshen ta ya fara kwalara, ya sami typhoid, sami kaza. To kun ga ainihin bambanci kenan. To ina ka samo tafsirinka? Inda aka fes fes aka tantance shi ne fes fes shekara da shekaru, ko kuwa ka kwaso ne na kwazari su ƙareren wani abu na ciki, ba zan faɗi sunan abin da mushen abu kaza duk yana ci. To ka gani in ka shawo tafsirinka a nan aji abubuwa kuwa. To sai shi yake ce Imam Kazim yake ce ma shi wannan banasarin da ya ce ya sanin ka da littafin ka, ma'ana littafin da aka saukar maka Linjila, ya sanin ka da wannan? Sai ya ce na san, na san. Ya ce to kai fa thiqatuka bi ta'wili, Sai ce kala ma awthaqani bi ilmi fi, wato me ya kai ainihin amintuwa na da kuma ilimin sa, wato na aminta sosai kuma. To sai Abul Hassan Musa bin Ja'far kenan alayhi salam sai ya shiga karanta masa Linjila. Sai je yana karanta Linjila. Kamar yadda wannan, kamar yadda idan ku sani a kissan ɗansa, ɗan shi Imam Musa ɗin, Imam Rida kenan, wanda ya karanta Linjila, wani usquf wanda shine kamar Fafaroma, wanda da shine babba a Kirista a wani lokacin. Da lokacin da suka zo za su yi debate a gaban Ma'mun, yana son shi Ma'mun ya so a ƙure Imam Rida ne. Sai tattaro wanda suka fi sanin a Taura da Linjila don su ƙure shi. To sai shi wanda ya na sanin Linjila ce, ta ya zan ja da kai alhali kai za ka kafa mun hujja ne da littafin da bai yarda da shi ba, za ka kafa mun hujja da Alƙur'ani? Sai ce da wani littafi kai da ya ce Linjila. Ya ce to da shi zan kafa maka hujja. Ka san Linjilan kaza kaza? Ya ce kawo, a kawo maka shi. Ya ce ya riƙe shi, shi uskub ɗin ya riƙe, ya ce buɗe littafi na kaza, duba wuri kaza. Ya buɗe. Sai Imam Rida ya shiga karanta, da shi ko da kai ke karanta. Sai aka ga uskub yana rangaji. Ya ce duk duniyan nan ba wanda ya kai Imam Rida sanin Linjila. Wannan yana gaya muku labarin ɗansa nake gaya muku. To yanzu ga na babansa. To shi ko wannan babansa wani banasare ya zo, yadda ya tambaye shi ya ilminka da Linjila, ce duk na sani. Ya amintuwanka da fasarar da kasance, na aminta da fasarar. To sai Imam Musa Alkazim sai ya shiga karanta Linjila. Shi wannan Burayya ne ya tsaye shuru, ya je yana karanta mashi Linjila. Ya shiru, abin ya bashi mamaki, sai ya ce iyaka kuntu adlubu mundu 50 sana. Aw mithl. Ya ce dama kai nake nema yau wajen ko wani irin ka yau shekara 50. Sannan sai ya imani bayan da aka yi, sai musulunta, ya zama Shi'a. Sai musulunta ya bi Imam, ɗan liman a lokacin limancin Imam Ja'far Sadiq ne. Lokacin shi Imam Musa bai zama liman ba tukunna, saboda babansa na da rai. Sai Burayya ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa, kuma matar da take tare da shi ita ma ta musulunta, kamar yana nufin kila matarsa. To sai Hisham ɗin nan ya shiga da Burayya ɗin nan da matarsa wajen Abi Abdullah, baban Imam Kazim ɗin kenan. Sai Hisham ya ba shi labarin abin da ya gudana tsakanin shi wannan Burayyan da ya musulunta ba Nasari da ɗansa Abul Hassan Musa bin Ja'far. To yana gaya ma Imam Ja'far Sadiq Abi Abdullah alayhi salam, ya gaya mashi abin da ya gudana tsakanin su ma da ɗanka Abul Hassan. Sai ya sa ma ya musulunta. Sai yana mamakin, sai shi kuma sai Imam Ja'far Sadiq ya ce zuriyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un alim. Zuriya ne ba'duha min ba'd, zuriya ne, 'ya'ya ne, wasu na bin wasu, ma'ana uba ya haifi ɗa, ɗa ya haifi uba. Wannan a tsakankaninsu ne wa'annan inda ya tafi a jere ɗin nan a cikin tsatson wannan manzo, kuma hasatan a 'ya'yan Husaini haka suka riƙa tafiya, zuriyatan ba'dha min ba'd, uba ya bar ma ɗa gado, ɗa ya bayar ma jika gado, haka abin shine ma'anar zuriyatan ba'dha min ba'd. Wannan daga wannan, wato shi wannan shi Abul Hasan alayhi salam ɗan Abu Abdullahi ne alayhi salam. To ga shi ne sai ya zama lokacin bai fara limanci ba, ba shi ne liman ba tunda mahaifinsa na da rai. To amma sai shi da ya karanta ma wannan Linjila ya ce kayya kayya. To yanzu gashi an zo wajen baban, sai ce to sai shi Burayya ɗin nan ya ce anna lakum at-taurata wal injili wa kutubul anbiya. Ya ce ina ku ina ya kai kuka san Attaura da Linjila da littattafan annabawa. Shi ya ɗauka wajen banasare mai ilimi zai sami ilimi, sai ya zo ya gan shi a wajen limamin musulmi, sai kuma ji sun ya ga sun ma fi shi sanin ma littafin Linjila din, kuma sun bi shi sanin Attaura da littattafan annabawa. Ce ina ku anna lakum at-tauratu wal injila wa kutub, ina kuka samu wannan ilimi? Sai Imam Abi Abdullah, Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, sai ya ce da shi: hiya indana waratha min indihim na qara'uha kama qara'uha. Sai ya ce wa'annan ma'ana wa'annan littattafan, hiya yana kina ga wa'annan littattafan su Attaura da Linjil da kake faɗi, a wurin mu gado ne tun daga wajensu, muna karantawa su kamar yadda suka karanta su, kamar da su annabawa, kamar yadda Musa ke karanta Attaura, Isa ke karanta Linjila, haka mu muke karanta. Gadonmu ne daga wajensu, wajensu muka gada. Wani ƙulu haka ma ƙalu, kuma muna faɗan wa'annan littattafan kamar yadda su wa'ancan annabawan suka faɗe su. Inna Allaha la yaj'alu hujjatan fil ardi yus'alu an shay'in fa yaqulu la adri. Allah baya aje hujja a doron ƙasa a tambaye shi wani abu ya ce ban sani ba. Ba ma'asumi ba, hujja ba. Idan aka ce wannan shine hujjan Allah a doron ƙasa, sai muka ce ya hujja, mene hukuncin kaza? Ya ce ban sani ba. To yanzu hujjan ya koma akan wane? Ku gaya mini. Ya aiwa an samu hujja akan Allah. Allah ta'ala ko ya ce li Allah ya kuna linnasi hujjatun ala Allah. Kaga in aka ce hujjar Allah, ga wasu mu mun san wasu mutane sun san ma'anan hujjar Allah ba, amma mun sha mamaki wata rana ana wani biki na wani gwamna, wani sai ya ce wai Allah baya barin ƙasa ba tare da hujja ba, wai gwamnan ne hujja. Wai yanzu sun ga hujja ne. Mu ba mu san ma sun san hadisin ba, ashe sun sani, amma sai wanda ransu ke so ne ya zama hujja. Kawai sai ce wannan gwamnan shine hujjar Allah domin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san ma'anar hujjar Allah kuwa? Yanke wa yanzu Allah ta'ala zai kama ka da cewa ba ya gaya maka ba, ba ka ji ba, mai yasa baka tambaye shi? To sai shi ne Imam Ja'far Sadiq ke cewa Allah baya aje hujjarsa a tambaye shi wani abu ya ce ban sani ba. Da to za mu tambayi mutane, annabi hujja ne? Tambaya mana, shine ma babban hujja. To wasu na cewa ana tambayin shi wai bai sani ba. Jiya nake bayani ke cewa in annabinka wanda yake ce mutane antum a'lamu bidniyakum minni, akila inna lillahi wa inna raji'un. An ci zarafin annabi an wai annabi ne yake ce mutanen Madina antum a'lamu bidniyakum minni, wai kun fi ni sanin duniyanku, wai shi bai san dabino ba. To waye halicci dabino? Waye aiko annabi? Ai ba shi ne annabi mahalicin dabino ba? To amma ya ce wai kun fi ni sanin dabino? Wato wannan hadishin an ƙirƙiro shi ne don a raba addini da rayuwa, a ce addini daban rayuwa daban. Wai sai ce duk abin da na gaya muku na addini ku ɗauka, amma in duniya ne to kun fi ni sanin duniya. Ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne ke cewa wallahi in baka san annabi ba, in baka san Allah ba za ka san annabi, baka san annabi ba za ka san hujja ba. Shi yasa ana maganin hujja zaka ga mutum bai gane ba. To ya za ina zaka gane hujja kai baka san annabi ba? Ina kai ina sanin hujja baka san annabi ba? Ina kuma kai ina sanin annabi in baka san Allah ba? To ba a tambayan hujja ya ce ban sani ba. Wannan ya zo a ma'anan zuriyatun ba'dha min ba'd. Kun ga Imam Ja'far Sadiq an je wajen ɗansa, wannan malamin Linjila ne wanda yake jin shi ya san Linjila da fassara da sosai, sai ga wanda ya fi shi sani, sai aka je wajen baban wannan, ya ce a'a, ga wani kisa wannan wani ya kama da wannan a gurgujen.
Yana nan a mahallinsa mai tsawo, amma zan ɗan kisa ɗan ƙit. Bayan rasuwan Annabi, wani mutum, mutumin ƙauye, sai ya zo yana tambaya akan hukuncin addini. Sai aka nuna masa wani mutum, aka ce shine halifan Annabi. Sai ya tambaye shi hukuncin, sai halifan ya shiru, ya ce sahabbai ku ansa mana. Sai wani sahabi ya ce ni ina ganin kaza ne. Sai ce eh, ina jin kayi daidai. Sai wani ce ni ko ina ganin ba haka ba ne, kaza kaza ne. Sai kai ma ina ganin kayi daidai. Sai na uku ya ce kai, amma ina ganin ba wancan ne ba, ni a gani na tsammani na kaza ce, kai ma na fi ganin kayi daidai. Sai ya ce to ni na tambaye ku hukunci, ya wanne zan ɗauka daga cikin maganan nan? Sai wani ya ce mashi kaga wancan gidan, je ka can, nan ne magajin ilimin Annabi yake. To sai mutumin ƙauye sai ya tafi gidan ya yi sallama. Sai Ali bin Abi Talib alaihi salam ya fito yana murmushi, ya ce ka je wajen dattawa sun kasa ansa tambayan ka ko? Sai haka ya sai ya ce to bari, sai ya kira Hassan yana yaro, sai ya ce to tambaye shi. Sai ya ce haba, kuma yanzu wasa kuke da ni? Ni na tambaye, na zo ina tambayan addini, na je wajen dattawa ba su yi ansa min ba, sun ce in zo wajen ka, kai ne ka gaji ilimin Annabi. To kuma yanzu ka ce min tambayi yaro, wannan yaron ne zan tambaya kuma? Sai ce ba dai tambaya kake da shi, tambaye shi mana, ko in ya ga maka ba shi kenan. To shi kenan dai, sai dai ba zai tambayi yaro, sai yaro ya warware mishi abu fas. Sai haka ya ce mutumin abin ya sha mamaki, duk yaro ya warware mishi komai. Sai ya koma wajen da ta ce wallahi ba kai ne magaji Annabi ba. Sai suka ce kai kaga ba dai an baka ansa ka ba, ita tafi ka ba mutum ba, kar ka sa bakinka a sha'anin siyasa. Kar ka sa bakinka a sha'anin siyasa, tafi abinka, tunda dai ka sami amsan da kake so. To kaji. To haka nan magajin ilimin Annabi shine hujjan Allah bayan Annabi. Ko ba haka ba ne? Wannan hadisi da muka karanta, hadisi kudusi ne wanda ya ce ka ajiye, ya ce faj'alil ilma alladhi indaka wal imana wal ismal akbar wal mirathal ilmi wa athar ilmin nubuwa inda Ali bin Abi Talib. Fa innahu in ji Allah ta'ala lam aqta al ilma wal imana wal isma al akbari wa mirath al ilmi wa athar ilmin nubuwa min al aqibi ila min dhurriyyati. Yanzu wannan ilmin na annabawa yana nan ba zan yanke shi ba a zuri'anka, yanzu miƙa shi ga Ali. To haka nan kuma Ali shi kuma ya miƙa ma Hassan, Hassan ya miƙa ma Husaini, Husaini ya miƙa ma Ali bin Husaini, wa haka za ya zuwa Hujjatul Qa'im salamullahi alaihi wa alaihim ajma'in. To sai ya ce wannan shine ma'anan inna la astafa Adam. Kuma kun ga yanzu kamar yadda shi kuma wannan banasare malami da ya zo wajen ɗan Imam ya ji bayani ya sha mamaki, sai waje waje aka kai shi wajen babansa, sai baban ya ce zuriyatun ba'dha min ba'd. Kun ga ma'anan sa ke. Wannan ya nuna shi Musa bin Ja'far daga Ja'far bin Muhammad yake, kamar yadda Ja'far bin Muhammad yake daga babansa Imam Baqir, kamar yadda Baqir yake daga Zainal Abidin, kamar yadda Zainal Abidin yake daga Husaini. Haka nan zuriyatun ba'dha min ba'd, ma'anansa kenan. A cikin tafsirin Ali bin Ibrahim, wannan mun karanta a baya, na karanto muku wannan, har ne muku bayani mai ɗan tsawo na ma'anan cewa shi wannan abin da yake cewa shine a cikin ƙira'a akwai Ali Muhammad. Ina tsammanin na yi faɗi wannan a karatun baya ko na ce wani lokaci za ka ji an ce tanzili ne ko ta'awil, sai a ce maka tanzil. To wasu sukan karanta wannan ce to kun gani ba suna rayawan cewa an cire wani abu a cikin Alƙur'ani, sai mun ce ba haka abin da ke nufi. Yana nufin lokacin da aka saukar ma'anansa ke, kuma haka waɗanda aka saukar masa da Alƙur'ani, aka karanta masa Alƙur'ani da farko suka fahimci ma'ananta, don wanda ya zo masa da Alƙur'anin haka ya gaya masu.
Cikin Rawdatul Kafi da isnadinsa daga Jabir daga Abi Ja'far alayhi salam, fasaran yuqadu min shajaratin mubaraka a cikin Suratul Nur, ya ce fa aslu shajaratul mubaraka Ibrahim alayhi salam. Asalin wannan itaciya mai albarka Ibrahim kenan, inda ce yuqadu min shajaratin mubaraka. Da sannu za mu zo tafsirin Nur insha Allah. Wa huwa qaulullahi azza wa jalla rahmatallahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Kun ga wannan a Suratul Hud ya ta sauka dangane da Annabi Ibrahim. To sai ya ce to ka asalin shajarar mubaraka din kenan. To wa huwa qaulullahi azza wa jalla inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'dha min ba'd. Hadisi na da tsawo dan daidai, wannan ya shafi wannan babin. Kun ga wannan inna Allah astafa Adama nan ya shigo a wannan ma'ana. Shajaratun mubaraka reshe ne na wannan, dun daga Adam sai Nuh sai Ibrahim. To Ibrahim shine asalin wannan shajaratun mubaraka, wanda kuma rassanta shi da wanda ya zarce shine wayannan itra zurriyatun ba'dha min ba'd. To irin wannan a cikin wannan ruwayan daban-daban akwai a amalin Saduk, akwai a wurare daban-daban wanda ya nuna cewa abin da ma'anansu kenan. Akwai wani abin da na karanto mana wancan karan a cikin wannan Tafsirul Mubin, wanda na ga shi ma Majma'ul Bayani ya kawo shi irin wannan. Wala Allah shi ma mai Tafsirul Mubin din ya ɗauko daga Majma'ul Bayani. Ya ce inna ala Ibrahima hum alu Muhammad alladhina hum ahlu. Yace ala Ibrahim da ake nufi ɗin nan su ne alu Muhammad, wanda su ne ahalinsa. Wa yajibu an yakuna alladhi istafa, yajibu an yakuna alladhina istafahumullahu mutahharina ma'sumina munazzahina anil qaba'ih. Yawa. Naji mun karanta wannan mai kama da wannan a Tafsirul Mubin. Yace to wajibi ne duk waɗanda Allah ya zaɓe su su kasance tsarkaka ma'asumai. Ni mu da mutahhari ne da munazzahi ne, mu da Hausa da za mu ce tsarkaka ne. Munazzahi na anil qaba'i, tsarkaku daga miyagun munanan abubuwa, ba za su aikata abi ba. Ƙabi, abin da muke ce ma ƙabi, abin da bai da kyau, ko da ko makaruhi ne ba haramun ba, ko da bai kai munzilin haramun ba. Ƙabi akwai wani, kai ko da ma ya halas ne amma kuma ƙabihi ne, don akwai wani abu halas ne amma ƙabihi ne a haƙƙin wani, ba haramun ba ne amma kuma ƙabihi ne. Yanzu da mutum zai zauna a kasuwa ya sai rogo, ya sai kuli-kuli, ya ɓangala, ya wurga, ya har ya ƙararas ƙaƙarar, malam bala ya aka yi. To tambaya, ya yi haram? To yana da kyau ko ba kyau? Ko kuma yana ya sai masara a wajen mai yana gwaguya, in an gan shi amma ya jefa aljihu, ko ya shiga motan haya yana gwagwayan masara. Tambaya, haramun ne? To yana da kyau? Akwai abubuwa da yawan gaske ba haramun ba ne, ba ma makaruhi ba ne, amma ba su da kyau. Da ainihin ana jiran liman ya fito ya sallah, sai ya fito ya zanzare, ya sa shar da dogon wando, ya zanzare, ya sa necktie, haramun ne? To ya yi dace liman ya hakan? Ta. To ka gane, wato akwai abubuwa wanda suke a shari'a ba haramun ba ne, amma a nazarin al'ada ba kyau. To ko shi masumi ba yi, masumi ba zai aikata abin da yake yana iya sukan mutunci ba, ko da ba haramun ba ne, ko da ma ba makaruhi ba ne a nazarin shari'a.
In yayi ba da zunubi, ba zargi a kansa, amma kuma mutane suna ganin wannan bai dace da matsayi kamar irin nasa. To shine ce munazzahina anil qaba'ih, wato tsarkaka ne daga abubuwan da suke ake ganin shi qabih, abin da yake ba kyau. Li'annahu subhanahu la yakhtaru wa la yastafi illa man kana kadhalik, domin Allah baya zaɓa da istifa da ikhtiyar do a wurin muna cewa zaɓe ne. Allah baya zaɓen wani sai wanda shi wannan shine sifansa. Wa yakunu zahiruhu mithl batinuhu fi taharati wal isma, kuma zai zama zahirinsa kaman batininsa a tsahara da isma. Wato ba kawai shi zahiri ne lafiya lau ba, amma ɓoye wani abu ba, a zahiran wa baɗin. Kun san fa kam da yawa mutum yana iya, kamar misali na abin wanda nake faɗi cewa bai dace ɗin nan ba, tana iya mutum ya yi shi ya ƙi saboda kada mutane su gani, amma kila ya ɓoye. To shi zahiri komi da komi nasa ciki da wajen dai lafiya. To sai ya ce zurriyatan ba'daha min ba'd, ya ce ƙila ba'daha min ba'din fit tanasuli wat tawalud. An ce ma'anansa ana cikin tafsirin Majma'ul Bayan na Tabarsi. Ya ce ma'ana, an ce ma'anansa wasu daga wajen wasu bittanasul ta tsanantuwa, wato wannan ɗanwa ne, wata walud da haihuwa. Zuriyatan ba'dha min ba'd, ma'ana wannan ɗa ne ɗan wajen babansa, baban ma ɗan wajen kakansa, kuma shi kuma uban ɗansa, kakan jikansa, haka za. Wato wannan gado ne, wannan yana barin wannan, wannan yana barin wannan, wannan ba'dha min ba'd ɗin nan ta hanyar haihuwa ne, tanasul wa tawalud. Fa innahum zuriyatu Adam, farko dai su zuriyan Adam ne, thumma zuriyatu Nuh. Wato kaga idan akwai ma'asumai da ya ɗauko tiryan tiryan a zuri'an Adam, to da ya zo kan Nuh sai na sauran ya yanke, yanzu sai na zuri'an Nuhu kuma. Thumma zuriyatu Ibrahim, sannan kuma zuri'an Ibrahim. To mun riga mun ce ba za kuma za ka ce thumma zuriyatu Imrana ba, domin mun ce zuriyatu Imrana branch ne, reshe ne na zuriyatu Ibrahim, saboda da sai wani reshe. Masu fasara sun ta kama amma suna cewa akwai wani tafsiri da na gani ke cewa juya Ƙaba da aka yi, juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ƙaba, nuna cewa wannan gidan an rufe. An rufe wannan layin. Yanzu layin annabi ne ko layin Ibrahim ta hanyar Ismail ya koma. Don an yi branch a gidan Ibrahim. To amma wannan reshen an doɗe shi ya an gama. Shi yasa Yahudu ko suka ga cewa to tun da nasu branch ɗin an doɗe shi, to ba za su yarda da wannan ba. Sai sun yi ƙoƙari sun yi frustrating ɗin Allah yadda abin ba zai mayo ba. Shine ba su gushe ba, har yanzu suna yi, sun yi kaɗan. Ba dai a gagari Allah ba ko a gagarar da abin da ya nufi ba. Haka ya riga ya ga dama wannan zuri'a ɗin sai ya mashi reshe na Bani Isra'ila, sai ya doɗe shi. Sannan reshen Ibrahim ta hanyar ɗansa Ismail ya gangaro har ya zuwa wannan manzo, shi kuma shine ya ci gaba, shine ya ci gaba har ya zuwa ranar hurin ƙaho. To sai ce wannan wa huwal marwi an Abi Abdullah, wannan abin da muka shine abin da aka ruwaito daga Abi Abdullah alaihi salam, Imam Ja'far Sadiq, li'annahu qala alladhina istafahum ba'dukum min nasl ba'd. Yawa ya ce wanda Allah ya zaɓe su din sun su daga tsatsan wasu, ma'ana wa'annan ƴaƴan wannan ne. To kaga reshen Ibrahim ɗin nan kamar wanda makaranta baya yana nufin reshen Ali Muhammad ke, kamar ma wani wanda yake cewa ainihin Ali Ibrahim hum Alu Muhammad, ko kuma ko Alu Muhammad nan su ne Ali Ibrahim da ake nufi a wurin. To ruwayoyin ban san wanne zan tsallake muku ba.
Wannan ne a fassarar ziyartu ba'dha min ba'd a cikin tafsirin Ayashi, ya ce daga Imam Rida, daga babansa Imam, daga Imam Rida kai, daga Abi Ja'far, ya ce man za'ama annahu qad furga min al-ardi faqad kadhab. Wanda ya raya cewa an gama, ma'ana su kafa hujja a ƙasa, wanda ya ɗauka an gama, to ya yi ƙarya. Don wasu har suna rai haka nan, har suna da kan ƙirji su faɗi hakan cewa daga annabi shi kenan nan shi ya ƙare. Na'am, shi ne annabin ƙarshe, amma saƙonsa sai yaya za mu samu? Sai su ce shi kenan ya yi magana, sai ka je kasuwa ka ji mai aka tattaro, wani littafi kaza, wani ya rubuta kaza bai sami kaza, wani ya rubuta kaza. To ya nake da fiƙa da cewa da abin da ke gabana duk abin da ya gangaro daga wajen annabi? Har yanzu suna da rikici dangane da hatta abin da suke ce sahihi a wurin, suna ganowa ja ba sahihi ba. Daga baya sai su fara da cewa to wannan ya za a yi, sai su sake bugar, sai su cire ko su shiga mishi tawili. Alhali da sun ce sahihi kuma sun ce daga annabi ne. Saboda mene? An kwakwaso ne, an ji daga wani, an ji daga wani, an ji daga wani, aka tattara. Ya ka tabbatar da cewa duk yanzu abin da annabi ya zo da shi yanzu duk mutane suna da shi? Tambaya, duk suna da shi a littattafansu, sun tattara komai da komai, har yanzu suna ganin abin da ba su sani ba. Har yanzu sai su ga wani abu ya zo ba su san shi ba. To dalili su sun ɗauka daga annabi shi kenan. Idan ka ce daga annabi shi kenan, babu wata hujja kuma ma wani marji inda za a koma gare shi, to ka ce a sami hujja akan Allah. Domin idan mutum bai san abu ba, ko aka koma aka nemi abu aka rasa, har aka waye gari aka ce ai wai sai malamai su yi ijma'i. To in suka yi ijma'i sai ya zama daidai. Wasu suka ce wai in suka yi ijma'i sai ya zama daidai. Ku kawo mana ijma'o'i da yawa, kun yi da'awan ijma'i, zan za mu ga cewa bai zama ijma'in ba. Ga su nan magana ce mai wanda ya nuna to abin a taƙaice abin da yake cewa a nan shine wanda ya ce ainihin an ƙara komi daga annabi an gama, to ya yi ƙarya. Li'annal mashi'ata lillahi fi khalqi, domin mashi'a ga Allah ta na halittansa. Yuridu ma yasha'u wa yaf'alu ma yurid, yana nufin abin da ya ga dama, yana aikata abin da ya ga dama. Qala Allah, Allah ta'ala ya ce dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Akhiruha min awwaliha, na ƙarshen zuri'a ɗin daga na farko ne. Wa awwaluha min akhira, na farkon kuma daga na ƙarshe ne, wato zuri'a ne a jere. Fa idza ukhbirtum bi shay'in minha bi ainihi annahu kana wa kana fi ghairihi minhu faqad waqa al-khabaru ala ma ukhbirtum an. In aka gaya maku wani abu sai ya zama abin da kuka je wajen wane shine na kafinsa ya faɗa, na bayansa ma abin da ya zo ya faɗa kenan, to gaskiya aka gaya muku, don ba sa saba ma juna. Da ainihin wani imami zai zo ya ce kaza, sai wani imamin ya zo ya karyata shi, ya ce abin da ya faɗi ba daidai ba. To da walakin imma dai shi wancan ba na farkon ba Imam, wannan ne Imam, ko kuma wannan Imam ne wancan ba Imam. Don zai su kuɗi kenan, alamani zai rushe kenan, hujja ya rushe kenan, sun yi karo. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai muka ga sun yi karo, sun rushe kenan, hujja ta rushe kenan. Saboda haka idan aka gaya muku kuka ga abin da wannan ya ce shi na gabansa ya faɗa, shi na can bayansa ba, har ya zuwa annabi. Har muna akwai wani lokaci muka sukan ce ana ɗaukan a'imma a matsayin annabawa, muna ce to muna da challenge akan ku, ga kule, ku kawo mana wani abu da wani imami ya faɗa ya saba mana annabi, ko guda ɗaya ne ku kuwa malamanku sai mun kawo muku guda 1001 na abin da suka faɗa wanda ya saba ma annabi. Eh mana sun ce kaza, ganin ya karo da kaza. Su wa'annan abin da annabi ya faɗa shi suke faɗi, kuma annabi ya gwama su da alƙur'ani, ya ce ba su rabu har su rabu gamu da shi a ƙoram idil alƙur'an.
To shine ma'anan zuriyatun ba'dha min ba'd. Yace in wani ya zo ya ce muku wani ya faɗa muku wani, ga abin da na farkon ya faɗa shine na ƙarshen ya faɗa, shine na tsakiya ya faɗa, to daidai ne. Wannan kuma daga a cikin wannan ruwayan a cikin CD tafsirin Ayashi din ne, shi ma da isnadinsa daga Abi Abdullah. Mai ruwaya Az-Zubairi ya ce nace da shi mali hujjatin fi kitabillahi ali Muhammad hum Ahlul Bait. Ina hujja a littafin Allah cewa ainihin Ali Muhammad su ne iyalan gidansa? Sai ya ce da ni inna la astafa Adam wa Nuhan wa ali Ibrahim wa ali Ibrahim wa ali Muhammad. Ma'ana ali Muhammad reshen Ali Ibrahim ne, ko kuma su ne Ali Ibrahim. Ya ce haka nan ta sauka a ma'ananta zuriyatun ba'dha min ba'd wallahu sami. Ya ce wala yakunu zuriyatu min alqawmi illa nasluhum min aslabihim. Ba a ce mutum zuriya sai idan ya fito daga tsatsonsu. In ce wannan zuri'an wane ne, ma'ana da ta hanyar haihuwa suka gangaro da gare shi. Kuma ya ce wa amalu ala Dawud da shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Sai ya ce wa ali Imrana alu Muhammad. Wa ya ce wa ali Imrana wa alu Muhammad, afwan, wa ali Imrana wa alu Muhammad. To a wannan jerin ruwayoyin akwai ruwayan ƙarshe za mu karanto. Na lokaci na ya, akwai ko ruwayoyi da nake so in karanto muku da yawa, kuma duk a wannan babin ne. In kun ci ya ishe ku shike, amma lokaci ya ƙure. Gaskiyar magana akwai wa'yansu ruwayoyi da daman gaske wanda yake sun daɗa warware mana wannan, amma zan ce mutum ya je duba ne, ba zan karanta masa ba tunda na karanto daidai gwargwado. In mutum yana son ya sha karatu ya duba tafsirul Burhan, al-Burhan fi tafsirul Qur'an, a tafsirin wannan aya zai ga ya kawo waɗansu ruwayoyi da akwai wata ruwaya mai tsawo nan na Muhammad Ibrahim a cikin Kitabul Gaiba, da kuma na so in karanto amma ba lokaci, da wata ruwaya mai tsawo a Basair Darajat, da wata ruwa mai tsawo Ahmad bin Muhammad bin Khalid Albaraki a Mahasin kenan, da wata ruwayan kuma mai shi kuma a cikin tafsirin Ayashi, ba wannan da muke karantawa ba, shi ma yana da ɗan tsawo. To can na ƙarshe wanda da na so in karanto, wanda Shehu Ta'ifa ya ruwaito, wanda ke ma'anan Ali Muhammad ɗinnan a matsayin fassaran inna lasta ba Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim, shi ma mai bayani mai tsawo. Lalle yana da kyau mutum ya karanta. To shikenan, da yake dai karatu ba lalle ne a karanto kowace ruwaya ba. Insha Allah tun da lokaci ya ƙure, zan karanto mana ruwaya guda ɗaya na ƙarshe a cikin Nuru Saƙalain, wanda ya samo daga Manaƙib Ibn Shahr Ashub. Dan na Burhan yakan kawo haddanin littattafan jama'a. Akwai ruwaya na littattafan jama'a, sai kaga su ma ashe suna da irin wannan ruwaya. To sai ka sha mamaki. A ƙunshi a wani wuri sai kaga abin da muke faɗa nan da su ma suna da shi. Kila malaman su in sun gani sai su yi shiru. Ga cewa in an karanta wannan zai zama. Nan ainihin ya ce Ali alaihi salam ya ce ma ɗansa Hassan ya tara mutane, sai suka taru. To sai a wani ruwaya akwai inda ya ce Imam Hassan ya miƙe magana, Ya ce Imam Hussein shi ma ya miƙe, ‘ya'yansa su yi magana. To wannan ya ce Hassan bayan ya tana ce to Hassan ya magana. To sai Hassan ya miƙe bayan hamdala da godiya ga Allah da salati ga annabi da sauransu da sauransu, sai ce ayyuhan nas, inna Allaha ikhtarana li nafsihi wartadana li dini wastafana ala khalqi wa anzala alaina kitabahu wa wahya wa ayyamma Allah la yanqusuna ahadun min haqqina shay'an illa taqasahu Allahu min haqqihi fi ajil dunyahu wa ajil akhirati ولا يكون علينا دولة إلا كانت لنا العاقبة ولا يعلمن بعد نبأه بعده ولا تعلمن نبأه بعده. عفوا. Sai ya sauka akan mumbai. Wannan huduban Imam Hassan kenan. Sai babansa ya rungume shi ya ce bi abi anta wa ummi zurriyatan ba'dha min ba'd. Maganan da irin na uba. Wallahu sami'un alim. Na abin da Imam Hassan yake cewa ya ku mutane, Allah ya zaɓe mu ga kansa, ya yarje mana ga addininsa, wato ya yarda da mu akan mu ne aminansa a addininsa, kuma ya zaɓe mu a cikin halittansa, kuma ya saukar mana da littafinsa da wahayinsa. Kuma na rantse da Allah, duk wanda ya tankware mana haƙƙinmu da wani abu, sai Allah shi ma ya tankware masa haƙƙinsa, ko da gaggawa a duniya ko da ba ko ba kai da gaggawa a duniya da kuma a lahira, a jinkira ce a lahira. Kuma ba zai zama muna da daula ba sai ta zama tana da ƙarshe. Mun kafa daular mu to ba shi kenan ba, sai can ƙarshe ma mun kafa daula. Shine na so in karanto da can da an ji ƙarshen ƙiyamul ƙa'im, da na so in karanto abin da ƙa'im ajalallahu farajahu ya faɗi dangane da wannan, shi ma ka ji irin faɗin na ƙarshen irin na farkon. To amma kuma lokaci ya ƙure. Gashi kuma lokacin muna maulidin Imam Ƙa'im alaihi salam, na so in kawo wannan don a gane cewa kamar yadda nake cewa in ka ji na farko mu daidai da na ƙarshe, da sai kuma ku ji shi ma Imam Ƙa'im haka shi ma ya yi magana, maganarsa irin ta babansa, irin ta baban babansa, irin ta babansa, har ya zuwa annabin rahama sallallahu alaihi. To insha Allah, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أبدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.